To ga labaran kamar yadda suke. Gwamnan jihar Edo a Najeriya, Monday Okpebholo, ya dakatar da kwamandan rundunar samar da tsaro a jihar, Friday Ibadin, biyo bayan kisan da aka yi wa mafarauta 16  'yan asalin yankin arewacin ƙasar Alhamis da ta gabata. Sanarwar gwamnatin ta ce an ɗauki matakin ne tare da la'akari da bayanan da ke ƙunshi a rahoton binciken farko da aka gudanar dangane da wannan lamari, wanda ya matuƙar girgiza jama'a a Najeriya. A ranar Alhamis ne dai wasu 'yan bindiga, watan wasu 'yan banga a jihar Edo da ke kudu maso kudancin Najeriya, suka wa wasu mafarauta da ke kan hanyar su ta zuwa arewacin ƙasar kisan gilla, bayan da suka zarge su da kasancewa masu garkuwa da mutane. 'Yan bindiga sun kai farmaki kan barkin sojin da ya faga da ke gabashin Burkina Faso, inda suka kashe sojoji suka kuma da kuma mayaƙan sa kai da ke taimaka musu akalla 50. Da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Juma'a da ta gabata ne 'yan bindigar suka afkawa barikin, inda aka yi mummunan artabu, kuma shaidu sun tabbatar da cewa ala dole jami'an tsaron ƙasar suka janye daga barikin saboda 'yan bindigar sun fi ƙarfin su. Mahukuntan Ghana sun ce wasu masunta 'yan ƙasar China sun bata bayan da 'yan fashin teku suka kai wa jirgin ruwan da suke ciki farmaki a gabar tekun ƙasar a wannan Juma'ar. Awon gaba da aka yi da waɗannan 'yan China shine na baya-bayan nan a mashigin ruwan Gini, wani yanki na gabar tekun Atlantic mai ɗimbin arzikin albarkatun mai da kifaye, wanda ya ratsa ƙasashe da dama, waɗanda ciki hadda waɗanda ba su da ƙarfin sojin ruwa da za su ba da tsaro. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban rundunar ɗaukin gaggawa ta RSF a Sudan, Muhammad Hamdan Dagalo, a wani jawabi da yi wa mayakansa a ranar Lahadi, ya amince da cewa ƙungiyar ta janye daga babban birnin ƙasar Khartoum, wanda dakarun sojin Sudan suka sake kwacewa. Bayanin kwamandan na RSF ya zo ne kwanaki 3 bayan da ƙungiyar ta ce ba za ta ja da baya ba kuma ba za ta miƙa wuya ba. Duk da sanarwar da sojojin suka yi a ranar Alhamis cewa babban birnin ƙasar ya kubuce daga hannunsu bayan da aka shafe kusan shekaru 2 ana yaƙi. Dagalo, a cikin wani jawabin nasu da ya wallafa a shafukan sada zumunta, ya ƙara da cewa ya tabbata dole hakika sun bar birnin, watan sun bar birnin Khartoum, kuma ba shakka za su dawo da ƙarfinsu. Rundunar sojin Amurka ta kai farmaki ta sama akan mayaƙan IS a yankin Puntland na Somalia a jihar Sabar, wadda ya kashe ɗimbin mayaƙan ƙungiyar, kamar yadda ɓangaren da ke kula da nahiyar Afirka na rundunar ya bayyana. A wata sanarwa, rundunar ta ce an kai harin baya-bayan ne tare da haɗin gwiwar gwamnatin Somalia, kuma an samu sansanin IS da dama. Cutar kwalara ta ɓarke a Angola kuma ta kashe mutane 300, watan 329, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana a wannan Asabar, tana mai gargaɗin cewa akwai yiwuwar yaduwar cutar a sassan ƙasar. Har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a wannan Lahadi ya yi wa shugabannin Hamas ta yin ba su damar ficewa daga zirin Gaza, amma da sharaɗin cewa za su ajiye makamansu. Netanyahu ya yi wannan ikirari ne a daidai lokacin da dakarun Isra'ila ke ci gaba da barin wuta a kan Gaza, inda a cikin wuraren da aka kai wa farmaki a wannan Lahadi har da sansanonin 'yan gudun hijira. Kuma alƙaluman da hukumomin agaji suka fitar sun tabbatar da mutuwar mutane da dama, ciki har da yara ƙanana. Firaministan ya yi watsi da zargin da ake masa cewa baya son shiga tattaunawa don samar da zaman lafiya ko tsagaita wuta, inda ya ce suna kan tattaunawa, to sai dai a hannu ɗaya suna amfani da wuta akan abokan gaba, kuma cewarsa amfani da wutar ya fara haifar da sakamako mai kyau. Adadin waɗanda girgizar ƙasa ta watan da ta auku a Myanmar ya ci gaba da hauhawa, watan adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasa da ta auku a Myanmar ya ci gaba da hauhawa a wannan Lahadi, yayin da masu aikin ceto daga ƙasashen waje suka shiga ƙasar, inda asibitoci suka cika makil da waɗanda suka jikkata. Girgizar ƙasar mai ƙarfi 7.7 a ma'auninta, wadda ita ce mafi ƙarfi a cikin shekaru 100, ta auku ne a kudu maso gabashin ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita, Inda ta kashe kimanin mutane 700,000, ta raunata 3,400, kana 300 suka ɓace. Labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Je ga shirinmu na gaba.
Sabuwar gwamnatin riƙon ƙwarya ta fara aiki a jamhuriyar Nijar bayan da aka ƙaddamar da fara aikin ƙudurorin da taron ƙasar na watan Fabrairu ya bayar da shawarar aiwatarwa. A Najeriya, hukumar kwastam ta janye haraji akan dukkanin kayayyakin asibiti da kuma magungunan da ake shigar da su ƙasar daga ƙasashen ƙetare. Sojojin Sudan sun yi nasarar sake ƙwace iko da Khartoum, babban birnin ƙasar, bayan fatattakar 'yan tawayen RSF. Mummunar girgizar ƙasa ta halaka mutane fiye da 150 a ƙasashen Myanmar da Thailand. Masu sauraro, wasu kenan daga cikin labaru kan al'amuran da suka wakana a makon da ya ƙare da shirin mu zagaye duniya ya waiwaya. Da yardar Allah, Nura Ado Suleiman zan jagoranci gabatar da shirin. To a daidai lokacin naɗar wannan shiri, musulmai a sassan duniya ke gab da kammala azumin watan Ramadan, watan da suka tsananta ibada da addu'o'i da kuma ayyuka na alkhairi. Sai dai a mafi tarin lokuta mutane kan yi watsi da kyawawan darussan da aka koya a cikin watan na Ramadana da zarar an kammala azumin. Kan haka kuma, domin jin abubuwan da ya kamata musulmai su mayar da hankali a kai, Abdulrahman Gambo Ahmad ya tattauna da Sheikh Dr. Hamza Umar As-Sudani Zaria, malamin addinin Islama a Najeriya.
Mutum musulmi a watan azumi ya kyautata ibada, ya fuskanci Allah da gaske, ya yi ƙiyamun layl, ya yi karatun Alƙur'ani, ya cika lokutansa da yawan zikirin Allah da ayyukan alkhairi. To wannan ɓangare guda ne. Bangare na biyu kuma, musulmi ya kyautata wa 'yan uwansa musulmai, ya ba su sadaka, ya yi kyauta, ya yi yafiya, ya yi haƙuri da cutarwansu, har wanda yake neman sa da fitina ko sharri duka ya yi haƙuri saboda alfarma da daraja na wannan wata na Ramadan. To kuma akwai wani darasi mai girma wanda shi ma musulmi duka ya kamata su ɗauke shi, na cewa al'ummar musulmi sun haɗa duk lokaci ɗaya a wata ɗaya, sun yi azumi a iri ɗaya daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. To shi ma wannan wani ramzi ne mai girma na ƙarin haɗin kan al'ummar musulmi, da cewa al'ummar musulmi al'umma ɗaya ce, a addini ɗaya ne, kuma manufansu ɗaya ne, ibadansu iri ɗaya ne. Ashe duka waɗannan darussa ne masu girma mutum ya kamata musulmi ya ɗauke su a matsayin darussa na Ramadan.
Ke faruwa ne mutane suke kasa ɗaurewa akan halaye masu kyau da suka nuna a cikin watan Ramadan?
An yi ma wani malami irin wannan tambaya cikin magabata, ya ce tar da mutanen da su ko ba su san Ubangijinsu ba sai a Ramadana. Ai da sun fahimta za su gane Ubangijin Ramadana shine na Sha'aban, shine na Shawwal, shine na Zulqa'ada, shine na Zulhijja. Kuma fa'idan da ake nema a watan azumi shine cikin wannan fa'idojin ayyukan mutum sun lalace, alaƙarsa da Allah ya yi baya. To azumi ya zo ya kyautata alaƙarsa da Allah, kuma a zuciyarsa ta ƙara kyau, al'amuransa su miƙe su yi ɗoɗar akan siratul mustaqim. To bayan Ramadana ma ya zan ya tafi akan hakan nan.
To a akar makallahu, nan da wasu 'yan sa'o'i musulmai za su fara ƙoƙarin fitar da zakkar fidda kai. A yi masu tunatarwa mana game da wannan ita zakka ta fidda kai.
Wato wata zakka ce aka kira ta zakka, amma a haƙiƙanin in an kalle ta ta wani fuskan za a ce sadaka. Amma Annabi saboda girman lamarinta sai ya kira ta zakka. Zakka an saba a yi ta da nisabi ta shekara, ko in an yi noma ne, ko a sai wannan aka ce a zakka ce duk wani mai harai, duk wani mutum, namiji ko mace, babba ko ƙarami, bawa ko ɗa, za a fitar mashi da sa'i guda na hatsi ko abincin da ya zama shine mafi girman abinci ko mafi cikin abubuwan abinci dai, kayan abincin da aka fi saba da shi a garuruwan musulmi.
Ko za a yi wa mutane tuni dangane da ladubba na fita sallar Idi?
To sallar Idi wasu malamai sun ce wajiba ce ko farilla ce akan maza.
A mata sunna mu'akkada. Wasu kuma suka ce a duka maza da mata sunna ne mu'akkada. Ana son mutum ranar idi in ya wayi gari na Idul Fitr, kafin ya yi komai ya samu dabino uku ko biyar ko bakwai ya ci. Sa'an nan ya yi wanka irin wankan da ake yi na Juma'a ko na tsarki dai, wanka dai na addini na shari'a. Sa'an nan ya samu tufafinsa sababbi aka fi so, in ba haka ba mafi kyawun tufafi da ya mallaka. Ya sa wannan tufafi, ya sanya turare, ya kama hanya zuwa idi yana tasbihi ko yana kabarbarin nan da aka saba, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd.
To a ranar Larabar da ta gabata, sabuwar gwamnatin rikon kwarya ta fara aiki a jamhuriyar Nijar bayan kaddamar da fara aikin kudurorin da taron ƙasar na watan Fabrairu ya bayar da shawarar aiwatarwa, ciki har da baiwa sojoji damar shugabancin tsawon shekaru 5. An kaddamar da bikin ne ta hanyar karawa shugaba Tchiani girma daga mukamin Birgediya Janar zuwa cikakken janar mai taurari 5. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Rantsar da shi ke da wuya, shugaba Tiyani ya ɗauki ƙudurin rusa jam'iyyun siyasar ƙasar 171 tare da ayyana sakin fursunonin siyasa, fararen hula da wasu sojoji. Sai dai wasu 'yan ƙasar sun soki wannan mataki.
To shi da shekaru 5 abin nan ce ɓanna ce, zalunci. Yan ƙasa wa ya tara su suka tara su? Ai wa ya zaɓe su yan ƙasa, wakilan wane ne su? Da rushe yan ra'a da giwa giwa ba da sassawa ba a maido su ba. Matsalar ƙasa ya ne za a gyara ɗabi'un mutane da halayen su, muna hici ya rage cikin ƙasa, a bi gaskiya.
A wani ɓangaren wasu 'yan ƙasar yabawa suka yi ga Mansur Mati Caduwa.
Shawarwari da aka zama aka bayar na soke jam'iyyu da kuma wa'adi da aka ba shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani abu ne mai kyau, kuma ina jin duk ɗan ƙasa mai kishin ƙasar Nijar zai yi alfahari da wannan lamari. Siyasar ƙasar nan ta rarraba kan jama'a, kuma yawan jam'iyyun yasa kusan ba talaka aka haima aiki ba, akan an koma ana ma jam'iyyu aiki.
A cikin jawabinsa, shugaba Tiyani ya yi kira ga 'yan Nijar ga yafiya ga juna tare da saka ƙasar a gaba.
Mu duka 'yan ƙasa ya kamata mu roƙi ƙasarmu Nijar gafara, don duka muna da laifi. Mu mun ka bari an ka cuta ma ƙasarmu, muna ji muna gani. Mu bar aiki da son zuciya. Son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina. Shi mun ka yi shekara 100 da wani abu. Ina mun ka tahi? Allah ya kama muna mu ceci ƙasarmu Nijar. Ta zamanto bisa hanya ta ci gaba, ta daraja, ta ɗaukaka, ta wadata cikin kwanciya hankali.
A yanzu Tiyani ya zama shugaban jamhuriya wanda zai yi mulki da ƙudurorin da taron ƙasar ya tsaida.
RFI.
To a gefe guda, ƙwararru na ci gaba da yin kira wajen ganin an ɗinke duk wata ɓaraka da ke tsakanin Najeriya da Nijar. Wasu daga cikin ƙwararrun dai na ganin dole Najeriya ta ci gaba da tallafawa Nijar ta kowace fuska, domin kuwa ko da a ce akwai alaƙar ECOWAS ko kuma babu, ƙasashen 'yan uwan juna ne. Malam Ilyasu Gadu, tsohon jami'in ma'aikatar harkokin ƙasashen waje na Najeriya, na daga cikin masu wannan ra'ayi, kamar yadda ya shaida wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar.
Tsakanin Nigeria da Niger akwai alaƙa sosai na tarihi, na zamantakewa, na cinikayya da sauransu. Tsakanin ma Najeriya da Niger 'yan uwantaka ne, kuma duk rashin jituwan da zai auku ba mai zurfi ba ne. Abu ne wadda tun kamun mulkin mallaka ba zai kasance wai yau a ce Najeriya ta samu ɗan rashin jituwa da Niger sai mu yadda Niger ba.
Takunkumai da aka kakaba mata bayan ficewanta daga ECOWAS ya jefa ƙasar Nijar cikin wani yanayi na ɗan kunci. Amma a baya-bayan nan mun ga yadda shugaban ƙasa ya agazawa ƙasar da. Ya kake ganin tasirin wannan?
Ai wannan shine zai nuna maka cewa ba zai kasance akwai abin da zai kawo baraka tsakaninmu da Nijar ba.
La'akari da tsohuwar dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, Najeriya da Nijar ba ta da matsala, amma siyasar ƙungiya ta ECOWAS ta ya za?
To yanzu dai an ga abubuwan da suka auku, da an bari sun an ci gaba da hakan da zai kawo mana rashin jituwa har ya kawo mana wani hali wadda za mu zo mu yi da na sani.
Makonni 2 da ya wuce, babbar tawaga ta zo daga Nijar don ci gaba da tattaunawa da Najeriya kan haɗin kai da tsaro da zaman lafiya, amma har yanzu kuma Nijar bata janye batun yin sabuwar ƙungiya na tsakaninta da Mali da Burkina Faso ba, batun yin sabon fasfo ɗinsu.
Kasan da shike ita Nijar ƙasa ce mai zaman kanta, tana da dama ta yi abin da ka dama, amma fa ta tuna cewar fa Najeriya kofanta a buɗe take a kowane lokaci ta taimaka wa Nijar. Kamar lokacin da aka yi yaƙin basasa a Najeriya, ai sun taimaka mana.
To a tsakiyar makon da ya gabata, mayaƙan Boko Haram a jihar Borno suka halaka wasu sojojin rundunar haɗakar ƙasashen yankin tafkin Chadi, wato na MNJTF, guda 14. A wani hari da suka kai kan sansanin sojojin da ke garin Wulgo a kan iyakokin Najeriya da Kamaru da Chadi a ƙaramar hukumar Gamboru Ngala. Ga dai ƙarin bayanin da wani mazaunin yankin da ya nemi a sakai sunansa yau wakilinmu Bilyamin Yusuf.
Garin da dare wace gari kamar Talata wannan za a ci kasuwan Wulgo. Suka ɓadda kama, suka shiga su kayan Fulani da su sauransu da kayan 'yan kasuwa. Suka nan ranar tiri wannan suka shiga gari, sai suka cika ma cikin gari. Sun zo sun shiga cikin gari sun cika shi kenan da dare kamar ƙarfe 2 zuwa 3 wannan shi kenan suka fara muna ji dindindim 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 har zuwa ƙarfe 3. Da wayarwan gari shi kenan kamar ƙarfe 6 zuwa 7 haka muna ganin kawai gawawakin sojoji, kuma sojojin Gambarun Gala wannan su ma su kai ɗauki, in ba su kai ɗauki ba ma wallahi da sojojin da suna Wulgo wannan na Najeriya da na Gamboru Ngala duk za su gama da su.
Sojojin da suka afkawa.
Sai suka afkawa barkin soja a Boko Haram nan.
A Wulgo kenan.
A Wulgo eh, ga barkin suka ƙone motocin, suka ɗibi wayan sama kamin suka tafi da shi. Kuma sojojin Cameroon nan ina ji an kashe su sun kai 20 ma, kuma na Najeriya ma kai guda biyu. Ka zama muna zaune a bakin kwalta ana ɗiba gawakin sojoji a kai Cameroon, a kai a particular na so biyu ko so uku motoci sun tafi kai. Ai wannan ne abin da ya faru.